Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Mataimakin Atiku Tambuwal da wasu jigajigan PDP sun lallaɓa sun gana da Obasanjo. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Abokan takarar Atiku Abubakar, Gwamna Okowa na jihar Delta ya jagoranci jigajigan jam'iyyar PDP sun lallaɓa sun gana da tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Darakta Janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a PDP, Gwamna Aminu Tambuwal na cikin wakilan da suka je Abeokuta ranar Asabar da ta gabata. Ana hasashen dai wannan ziyara ba za ta rasa alaƙa da rigingimun cikin gida da suka hana PDP zaman lafiya ba. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Gwamna Ifeanyi Okowa na jihar Delta, ya jagoranci wakiltar jam'iyyar sun lallaɓa sun gana da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a Abeokuta a ranar Asabar da ta gabata. Sauran tawagar wakilan sun haɗa da Darakta Janar na kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a PDP, Gwamna Aminu Waziri Tambuwal na Sokoto da tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido. Mataimakin tsohon shugaban ƙasa kan harkokin watsa labarai ne ya sanar da haka a wata sanarwa da ya fitar ranar Asabar ta gabata sakamakon rashin sanin 'yan jarida gabanin fara taron. A cewar sanarwar, taron wanda ya gudana a sirrance ya samu halartar tsohon gwamnan jihar Ogun Olagunsoye Oyintola, tsohon gwamnan jihar Cross River Liyel Imoke da kuma ɗan kasuwa Yewole Fasawa. Jaridar Premium Times ta tattaro a cikin sanarwar gwamnan Tambuwal na cewa jirgin tawagar wakilan da ya dira a Abeokuta ne domin kai ziyarar girma ga tsohon shugaban ƙasa, inda ya ƙara da cewa sun tattauna batutuwa masu amfani. Gwamna Tambuwal ya ƙara da cewa saƙo na ga 'yan Najeriya shine suka fito kansu da kwarkwatansu idan ranar zaɓe ta zo a watan Fabrairu su dangwalawa tikitin da ya haɗa ɗan takarar da suka yi daidai da al'adar ƙasar nan, waɗanda za su kafa gwamnati da za ta haɗa kan ƙasa baki ɗaya. Ya ƙara da cewa kuma da farfaɗo da tattalin arzikinmu, kana ta ƙara danƙon zumunci a tsakanin 'yan ƙasa, da ba kowane tikiti nake nufi ba illa na Atiku Abubakar da Gwamna Okowa. Legit NG Hausa ta fahimci cewa wannan taro na kuskus ba zai rasa alaƙa da rigingimun da suka ci suka ƙi cinyewa ba a PDP tun bayan kammala zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa. Tsagin G5 ƙarƙashin jagorancin Gwamna Nyesom Wike ya buƙaci shugaban PDP na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu ya yi murabus, kana a maye gurbinsa da wani ɗan kudancin Najeriya, Channels TV ta rawaito. To jama'a, duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV a kowane lokaci. Kada ku manta, duk sanda kuka saurari wannan tasha, a yi mana subscribe kuma a danna mana alamun ƙararrawa.